أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce lamma nafallahu al-mushrikina anil masjid al-haram, yayin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kore mushrikai daga masallaci mai alfarma ta hanyar wannan aya da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, ku sani fa mushrikai najasa ne. Mushrikai najasa ne. Idan an ce al-mushrikun, waɗansu malamai suka ce sun shafi dukkan jinsin kafirai, waɗansu malaman suka ce a'a, sun shafi masu bautar gunki ko masu bautar wani Allah. Abin nufi dai banda Ahlul kitabi, banda Yahudu, banda Nasara, wato Kirista, domin Allah ya bambanta su ta hanyar yin atafin wani akan wani, da Ubangiji ta'ala ya ce innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kaga ya ce innal ladhina kafaru min ahli kitab, sai kuma ya ce me? Wal mushrikina. Kaga ya nuna waɗannan daban, waɗannan daban. Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, kaga nan ma an nuna waɗancan daban, waɗancan daban. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku, wannan ya nuna waɗancan daban, sannan kuma waɗannan daban. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitabi walal mushrikina an yunazzala alaihim min khairin min rabbihim, ya nuna waɗannan daban, waɗannan daban. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kaseera. Ma'ana dai mushrikai daban, Ahlul kitabi daban. Haka waɗansu malamai suka ce. Dan haka suka ce almushrikuna a nan ana nufin mushrikai tsantsa, wanda ba Ahlul kitabi ba, wanda wato dukkan wani kafirin da ba ba yahude ba, ba kirista ba, su ake nufi aka ce da su najasun, wato najasa ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, dukkan wani wanda ya kafirce ma Allah ya bijire masa, dukkan wanda bai yarda da kadaitakar Allah ba, dukkan wanda bai yarda da cancantar manzan Allah ba a matsayin manzo, to yana cikin almushrikun. Hatta yahudu din, hatta nasara din, wato da kirista da yahudu duk sun shiga ciki, ma'ana ahlul kitab. Suka ce domin Ubangiji ta'ala ya siffanta su da wannan a cikin Alqur'ani mai girma, ya ce wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah, zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikuna. Ma'ana yushrikuna, bayan an ce al-yahud, bayan an ce an-nasara, sai aka ce subhanahu amma yushrikuna. Sarki ya tabbatar masa gabarin abin da suke hada shi da shi. Ma'ana kenan su ma bil mafhumil am, a ma'ana mai faɗi, su ma sun shiga cikin me? Al-mushrikun. Amma a tsukakkiyar ma'ana sai a ce musu ahlul kitab, waɗancan kuma mushrikai daban. Amma in an ɗauki ma'anar da faɗinta, dukkan wanda ya kafircewa Allah, wato ainihin ya shiga cikin almushrikun. Ina fata an fahimta. Kowane irin nau'i na kafirci yayi ya shiga cikin wato ainihin almushrikun. Hatta wanda ya ce babu Allah ma gaba ɗaya, shi ma kansa ya shiga cikin almushrikun. Domin ga wancan mutane guda biyu da aka buga misalin su, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abadan wa ma adhunnu sa'ata qa'ima. Yace gonan nan tana nan dindindin, ba za ta gushe ba, kiyama ma ba za ta tsaya ba. Kaga wannan kafirci ne gaba ɗaya. Shi bai ɗauko wani gunki bai ajiye, bai ma yadda da Allah ba, ballantana ya sa masa kishiya. Ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima, haka ya faɗa. Amma ƙarshe da ya tashi nadama ya ce ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira.
A ƙarshe ce ya kai tona ina ba ban haɗa Allah da wani ba, tare da cewa abin da yi din a zahiri ba mu ga inda ya haɗa Allah da wani ba, amma dai dan a nuna lafazin al-mushrik ya shafi duk wanda ya kafircewa Allah. Ina fatan mun fahimci faɗin ma'anar kalmar. To tun da haka ne, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, ku sani mushrikai najasa ne. Malaman lugar larabci suka ce najas ya shafi namiji, ya shafi mace, ya shafi ɗaya, ya shafi biyu, ya shafi uku. Idan mutum ɗaya ne najas, idan ita kaɗai ce hiya najasun, idan masu biyu ne huma najasun, idan da yawa ne mazaje hum najasun, idan mata ne da yawa hunna najasun. Lafazin najas ya shafi kowa da kowa. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar tasu. Lafazin al-masjid al-haram malamai na bashi fassara biyu. Waɗansu suna bashi fassarar masallacin Ka'aba, daidai kewayen masallacin shine al-masjidul haram. Waɗansu ko malaman suna bashi wato fassara ta biyu, ita ce fassara mai faɗi, hurumin Makka. Wato kenan Makka kewayenta gaba ɗaya inda yake da iyakoki sanannu, wanda hatta Mina ta shiga ciki, ina fata an fahimta, hatta Muzdalifa duk tana cikin haram, duk ta shiga ciki, har sai ka je kusa da Arfa sannan ka fita daga cikin haramin Makka. Duk wannan haramin shine ake kira al-masjidil haram. Da haka idan an ce fala yaqrabul masjidil harama, zai iya ɗaukar ma'anar kada su kusanci masallacin Ka'aba. Ashe ya halatta su shiga cikin Makka, amma bai halatta su je masallacin Ka'aba in ka ɗauki wannan ma'anar. Amma idan muka ɗauki wancan ma'anar mai faɗi, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, abin nufi hatta Makka bai halatta su shiga ba, ba ma sai masallacin ba, kewayen Makka din ma bai halatta su je ba. Da Makka da Mina da Muzdalifa duk bai halatta ba wanda ba musulmi ba a ce ya je wajen. Shine fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, bayan wannan shekarar tasu. To suka ce wacce ce ake nufi da haza, wannan shekarar? Waɗansu malaman tafsirin suka ce al'amu tasi ba'da al-hijra, wato shekara ta tara bayan hijira kenan. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi ba'da amihim haza wato ainihin al'amul ashir ba'da al-hijra. Amma dai zance mafi inganci, ba'da amihim haza shekara ta tara kenan bayan hijira ita ake nufi. Abin nufi dai daga wannan shekara ta tara ba wani wanda ba musulmi ba ba shiga Makka, babu shi ba hurumin Makka ta kowace irin hanya. Waɗansu malaman suka ce sai fa in an kamo shi ne a matsayin bawa, to wannan idan ubangidansa ya shiga da shi cikin hurumin Makka dan yayi masa aiki babu laifi. Waɗansu malaman suka ce ko da a wannan halin bai halatta ba, matuƙar ba musulmi ba ne, Makka wuri ne inda ya fi ko ina tsarki, dan haka bai kamata ba wanda Allah ya ambace shi da suna najasa ya shiga wajen tun daga wannan shekarar. Shine fala yaqrabul masjid al harama ba'da amihim hadha, wato kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar tasu. To har yanzu akwai ragowar abu guda biyu masu muhimmanci a nan gurin. Abu na farko, da aka ce musu najasa, wace irin najasa ake nufi? Domin akwai annajasatul hissiya, akwai kuma annajasatul ma'anawiyya. Idan muka ɗauka kafiri najasa ce ta ganin ido, ma'ana daidai da bawali, daidai da wani datti da mutum zai gani ya taɓa, ta yadda in ka taɓa sai ka wanke hannunka. In muka ɗauka haka ake nufi, kenan ba shi halatta yin musafaha da kafiri, in ko kai musafaha da shi sai ka wanke hannunka. Akwai malamai cikin malamai da suka faɗi wannan, amma waɗansu malaman suka ce a abin da ake nufi ita ce annajasa al-ma'anawiyya, najasa ta ma'ana ba najasa hissiya ba. Najasa hissiya daban, najasa ma'anawiyya daban. A bisa ga wannan zance na biyu wanda shi yafi ƙarfi cikin zantukan malamai, taɓa jikin wanda ba musulmi ba baya nuna sai ka wanke hannunka, sai fa in yana cikin waɗanda dama sun shahara da cin mushi da taɓa najasa da mu'amala da ita, to a wannan lokaci zaka wanke hannunka ko ka wanke jikinka, saboda shi la yatawarra'u minan najasat, baya ƙoƙarin tsare kansa daga najasa, yana yawan taɓa taɓan najasa, yana yawan cin mushi, yana yawan cin alade. To kaga nan in kun yi hannu da shi ya kamata ka wanke hannunka. In ma zaka iya sa sabulu duk babu laifi, in ma zaka sa da Dettol duk babu laifi a wannan lokaci, saboda abin da yake yawan tattabawa da hannunsa shi yasa, ba wai dan kawai gangan jikinsa ba. Ina fatan mun fahimta. To wannan abu na farko kenan. Sannan malamai sun yi saɓani game da wannan aya, fala yaqrabul masjidal harama, shin ya shafi kowane masallaci ne ake nufin waɗanda ba musulmi ba ba za su kusance shi ba, ko kuma sai masallacin Makka haɗe da garin Makka? Waɗansu suka ce kowane masallaci, waɗansu suka ce a masallacin Makka ne.
Amma masallacin garin da ba Makka ba, idan wanda ba musulmi bai shiga babu laifi, wannan idan wani dalili ya sa ya shiga. Hujjar masu wannan zance suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa su farauto masa Sumama ibn Usal, ɗaya daga cikin shugabannin kafirai, wanda lokacin da manzan Allah ya tura da 'yan aike wajen shi yana kiran shi zuwa ga musulunci, a ka'idar su koda ta da ta jahiliya ba a kashe ɗan aike, ba a kashe ambasada, ba a kashe jakada, amma sai suka kama shi, suka kama 'yan aiken manzan Allah sai karkashe. Manzan Allah sai ya bayar da umarni ga sahabbansa, ya ce duk inda aka ga Sumama ibn Usal hayyan aw mayyitan a kawo masa shi. To sahabbai ku tunda manzan Allah ya umarni sai an zo da shi ko waye shi. Saboda haka ya je ya taho akan hanyarsa daga garin su zashi Makka dan ya je ziyara irin wanda mutanen jahiliya suke a ɗakin Ka'aba, sai sahabbai suka ci karo da shi, suka fatattaki sojojinsa, suka kama shi, suka zo da shi a gaban manzan Allah da ransa. Da aka kawo shi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kai shi cikin masallaci ku daure shi fi ihda sawaril masjid, a ɗaya daga cikin filas ginshike cikin ginshikan masallaci a kama shi a daure shi. To ai kaga a lokacin kafiri ne. Aka shigar da shi aka daure shi a cikin masallacin Annabi, kwanansa uku a wannan wurin a daure ko wani abu makamancin haka. Manzan Allah ya sa aka riƙa daho masa abinci daga gidansa ana kawo mashi. Idan ya zo ya same shi ya ce Sumama ba kai ne kaka sai yan aike na bai ce ni ne. Ya ce to me kake tsammanin zan maka, kana da ta cewa? Ce ni ko ina da ta cewa ne manzan Allah, in dai har ka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanci kisa, tun da ni ma na kashe maka mutane. In ko ka yafe min, yo ai dama mutane sun san kai mai yafewa ne, ba bakon abu kai ba, ka saba da kyauta, ka saba da afuwa. Manzan Allah ya murmushi ya ƙyale shi. Washe gari ma aka kawo masa abinci ya ci, manzan Allah ya sake masa wannan tambayar, shi kuma ya sake mai da wannan ansa. Har sai da aka yi kwana uku a haka, manzan Allah ya ce Sumama, ya kalli sahabbai ce ku kunce Sumama, yayi tafiyarsa. Yayi mamakin yadda manzan Allah ya sami iko a kansa, yaya bai kashe shi ba, kuma bayan shi yayi kisa, me yasa bai kashe shi ba? Afuwun anil jani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka sake shi har bayan ya tafi sai ya sake tunani, sai ya dawo gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anta rasulullah, na shaida lalle ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, lalle kai manzon Allah ne. Ya musulunta saboda kyakkyawar mu'amala da manzon Allah ya masa. Wannan ke nuna da yawa daga cikin mutane sukan musulunta a sakamakon kyakkyawar mu'amala, waɗansu kuma sai an gwabza yaƙi, an yi jihadi, maza sun daku da maza sannan su shigo, waɗansu kuma sai an ba su kyauta. Da yawa daga cikin masu aikin sabo, wani inda zai sha giya so 100 kai masa bulala so 100 kai ta yi ba zai taɓa tuba ba, amma sai kai masa wata kyakkyawar mu'amala sai ya tuba. Ga abin da ya faru dangane da ɗaya daga cikin sojojin musulmai da aka je harbul qadisiyya, gazwatul qadisiyya ko harbul qadisiyya da shi, yaƙin da aka yi na buɗe daular fasha. Mutum ne wanda yake mai yawan shan giya, idan ya sha giya a kama shi a yi masa bulala. Sahabbai sun tafi da shi a filin yaƙi kuma ya sake shan giya. Za a yi masa haddi, suka tuna hadisin manzon Allah cewa ka ba a yin haddi idan an je garin kafirai sai an koma gida, dan kar wanda za a yi wa haddin yayi fushi yayi ridda. Amma idan aka ƙyale aka dawo gida, kaga sai a casa shi da kyau a gida ne, in yayi fushi ma ina za shi. Amma a can kila yayi fushi kuma ya sami mafakar siyasa, ko ba haka ba? Manzo Allah ya ce kar a yanke haddi a nan, sai suka ƙyale shi, aka kama shi aka daure. Ana ta gwabza yaki, shi kuma yana daure. Sai zo sami matar kwamandan yaƙin, ya ce ki kunce ni in shiga yaƙin nan, ina jin takaici gashi maza na dukan maza ni ina daure. Sai ka ce wata dabba, sai ka ce wani abin nan, ki kunce ni, ba dai haddi ba ne za a yi mun, in har an kashe ni a wajen yaƙin kun huta da ni, ku bulala za ku yi masa sakamakon shan giya, kuma an kashe ni ba kun huta ba. Idan ko har an ci nasara ban mutu ba, to na miki alƙawarin zan zo in mayar da kaina mari in daure kaina da kaina. Ta ce alƙawali na da kanki? Na ce alƙawali. Sai ta kunce shi. Sai ya kama dokin da kwamandan yaƙin ke amfani da shi sai ya hau, ya shiga cikin maza ana ta gwabza yaƙi. Kwamandan yaƙin baya da lafiya, yana leƙen shi daga sama, an masa wata rumfa yana kwance a kai. Yake cewa alkarru karru Abi Mihjan, kai farmakin irin kai farmaki ne na Abi Mihjan, tumbe da dokin yake irin doki na ne, amma kuma Abi Mihjan yana ɗore. Duk inda ya malam nan gurin sai ga maza suna faɗuwa, saboda jarumi ne sosai. Kaga dan marisa ne fa, dan giya ne, amma kuma jarumi ne a wajen fama. Da aka ci nasara a wajen nan yaƙi, Ya dawo da kansa, ya mayar da kanshi mari, ya daure kansa. Shugaban yaƙi ya ce, na ga wani abin mamaki a wurin yaƙi, wani mutum mai kama da wani. Ya ce, aini ne, ga shi kaji kaji yadda muka yi tsakanina da iyalinka, ita ta kwance da jira dawo. Ya ce, to ko tun da har ka yi wannan ublita bala'an hasanan, an jarrabe ka kyakkyawar jarrabawa, to wannan aikin da kai na ragargaza duniyar kafircin lokacinka ya sa a yafe maka haddin shan giya, an yafe maka. Ya ce, ni ko tun da an daina neman haddi daga ni kuma na daina sha. Dama ina sha ne dan na san idan na sha za a yi mun bulala, da an yi bulala an wanke, na san tattar zuke, sai kuma in sake sha. Amma tun da an ce daga yau an daina bulala, ni kuma na daina sha daga yau. Na da'awar musulunci tana buƙatar mutum ya yi karatu, ya fahimci irin waɗannan ababen. Da'awa ta musulunci tana buƙatar karanta sira, tana buƙatar karanta tarihi, tana buƙatar fiqhud da'awa. Mutum yayi karatu wadatacce, in yi so sai ya faɗi duk abin da yake son ya faɗa, yana da hujja da zai faɗa. Amma ba mutum yayi magana bisa ga jahilci ba. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, ka san abu ɗaya ka jahilci ɗari, amma ka ɗauki ɗayan nan kana biri ɗiɗi da shi a cikin jama'a, ana maka dariya kai baka gane ba. Kowa yana ganin tsirara kake, amma kai ne kaɗai kake ganin kana cikin tufafi. Suka ce dama haka lamarin yake, biri duk lokacin da yake ƙara sama dubarsa na ƙara bayyana, amma shi gani yake ɗaukaka yake samu. Ubangiji ta lati, ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan. Idan har kun ji tsoron talauci, idan kun ji tsoron talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha, da sannu Ubangiji ta'ala zai wadatar da ku daga falalarsa idan ya so. Wannan gaba ita ce take da alaka da mabudin zancen mu, maganar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ce, lamma nafallahu al-mushrikina anil masjidil haram, yayin da Ubangiji ta'ala ya kore mushrikai daga masallaci mai alfarma, alqa shaytanu fi qulubil mu'minina al-huzna, sai shaytan ya jefa bakin ciki da damuwa a cikin zukatan mummunai. Qala, ya ce, min aina ta'kuluna, ta yaya za ku samu cin abinci? Yanzu an hana kafirai su zo garin ku, kuma sai sun zo ne kuke saye da sayarwa, hajar ku ta wajen ku su saya, tasu ku saya, ku karu ku ci riba. To yanzu kuma an ce daga yau ka su ƙara zuwa maka, ya za ku samu? Ai tattalin arzikin ku zai kare. Kullum zaka bi Allah, sai jahilai su ce ai zaka talauci. Da haka sai dan ya jefa wannan tunani a cikin zukatan waɗansu daga cikin mummunai. Ta yaya za ku ci abinci? Ta yaya za ku tayar da ko mada tattalin arzikinku? Wa qad nufiya al-mushrikuna, an riga an kori mushrikai sun zo zuwa garinku. Wa anqata'at anhum al-'ir, sannan kuma karauka na 'yan kasuwa, mahaya dawakai ko kuma raƙuma da suke zuwa duk babu su. Wa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce da su, wa in khiftum ailatan, in har kun ji tsoron talauci, wai dan kafirai sun daina zuwa garinku, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha, da sannu Ubangiji zai wadatar da ku daga falalarsa in sha'a, idan ya so. Malamai suka ce lafazin in sha'a a nan gurin ba ana so a nuna musu cewa babu wadatar ba ne ba, amma ana son a nuna bayarwa da rashin bayarwa dukkan sa ya ta'allaku bi mashi'atillahi ta'ala, yana ta'alluki ne da abin da Allah ya so, abin da Allah ya ga dama shi ke faruwa. Fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a, da sannu Ubangiji ta'ala zai wadatar da ku daga falalarsa in sha'a, in ya ga dama. Sai Ubangiji ta'ala ce, inna Allaha alimun Hakim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala alimun, wato masani ne, sannan kuma hakimun, mai hikima ne. Allah madaukakin sarki iliminsa ya kai ko ina, hikimarsa kuma ta kai ko ina, babu abin da ya jahilta subhanahu wa ta'ala. Karkashin wannan gaba, Imam al-Qurtubi ke cewa wannan dalili ne bisa ga cewa ashe zukata na iya ratayuwa da sababi na arziki, domin mummunai zukatansu sun rataye da sababin arzikinsu. Sababin arzikinsu shine cakuɗo su dawa waɗanda ba musulmi ba da suke zuwa garinsu, su kawo haja ta kasuwanci su saya daga wajensu, su kuma su sayar musu tasu su kai garinsu. Ashe zukata na iya ratayuwa da asbab waɗanda Ubangiji ta'ala ya mayar dan su zanto su ne sababi na samun arzikin ɗan adam. Sai ka yi noma za ka samu abin da za ka ci, wannan sababi ne. Sannan kuma sai ka yi kasuwanci za ka samu kuɗi, sai ka yi aiki za ka samu abin da za ka samu rufin asiri. Ba yanda za a yi ka zauna haka kawai, babu noma, babu aiki, babu kasuwanci, babu wata sana'a, sannan ka ɗauka kuma Allah zai baka arziki. Domin arzikin Allah bai saukar da shi haka ba sai da ya sa masa sababi.
To an kai riko da sababin sai ka samu arzikin, in ka watsar da sababin sai ka rasa arzikin. A can sahabbai suna kallon sababin su ne na samun arziki a wannan lokaci, shine mai waɗannan mutane da suke zuwa, wanda yanzu an ce fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Sai Ubangiji ke nuna musu in ya hana ku wannan sababin, shi Allah zai sake arzuta ku da wani sababin. Allah baya rushe sababin, amma yana nuna musu za a canja musu wani sababin da wani. Tunda aka rushe wancan, to kuma za a baku wani sababin. To abin da yasa na kawo wannan ko kuma na ɗauko wannan magana ta Qurtubi, saboda wata magana da yayi, sai ya ce lakin na shuyukh sufiya, sai dai malaman sufanci, qalu, su sun ce inna ma yaghdu wa yaruhu fi ta'at, kawai abin da ake so dan adam yayi da safe da'a, da yamma da'a, da safe ibada, da yamma ibada, dare da rana ibada, ba noma, babu kasuwanci, babu karatu, babu sana'a, kawai ya dawwama cikin ayyukan da'a. Fa huwa sababu allazi yajlibu rizqa. Suka ce ibada tsantsa, sallah, qiyamul layli, azumi, karatun qur'ani, zikiri, hailala, banda noma, banda saka, banda rini, banda kowace sana'a, wannan ibadar tsantsa ita ce take jawo arziki. Qalu wa dalilu alaihi amrani, suka ce dalili akan haka al'amari guda biyu ne. Abu na farko, qauluhu ta'ala, manzan Allah ya ce da manzan Allah wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Suka samu wannan gaba a cikin aya. Allah ya ce da manzan Allah umarci iyalinka da yin sallah, ka yi haƙuri wajen yin sallah din, ba ma neman ka wani arziki, mu ne za mu arzuta ka. Suka ce a nan gurin an ce annabi ya ta sallah, kare ya noma, kare ya komai, Allah ya arzuta shi bayan ya yi sallah. Hujjar su ta farko kenan. Hujja ta biyu suka ce Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Dukkan wani aiki kyakkyawa ya zuwa ga Allah yake hawa, dukkan wata kalma da daɗa kai tana hawa ne sama zuwa ga Allah, wanda wannan ke nuna Allah yana sama. Sannan wal amalu salihu yarfa'u, aiki nagari Ubangiji ke ɗaukakuwarsa. Sai suka ce falaysa yunzalu rizqu min mahallihi wa huwa sama illa ma yas'adu wa huwa dhikru, ko falaysa yunzilu rizqa min mahallihi wa huwa sama illa ma yas'adu wa huwa dhikru at-tayyib wal amalu salih wa laysa bis-sa'i fil ardi. Suka ce babu abin da ke sauko arziki daga mahallinsa wanda shine sama, sai abin da dama yake hawa sama din shine aiki na gari. Idan kai aiki na gari, shi aikin sai sauko maka da arzikin. Ilaihi yas'adul kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Kaga fassarar sufanci kenan. To Imam al-Qurtubi bayan ya kawo wannan magana sai ya ce wasahihu, abin da yake sahihin zance, ma ahkamatu sunnatu inda fuqaha az-zahir, abin da sunna ta tabbatar a wajen malaman fiqihun zahiri. Idan ya ce malaman fiqihun zahiri, yana nufin malaman fiqihun shari'a, ba malaman baɗini ba. Malaman baɗini su ne malaman sufaye wanda suke cewa shari'a tana da zahiri tana da baɗini. Kuma shi az-zahir suka ce lil awam, ya shafi gama garin mutane kamar annabawa da mabiyan annabawa, wai su ne gama gari jifa. Amma al-batin ya shafi al-khawas, keɓantattun mutane. Da haka idan suka yi wani abu da suka saba Allah, ɗayansu yayi barasa, ɗayansu yayi ƙwace, ɗayansu yayi sata, sai ce a ganin idanka ne kake ganin yayi sata, a ilimin shari'a, a ilimin zahiri ne kake ganin yayi sata, amma a ilimin baɗini da'a da biyayya yayi. Qurtubi sai yake musu raddi, wai dan ku ɗauka cewa kar ku ɗauka sufanci shine zikirin da kuke gani ana yi. Akwai ababai a ɓoye, wato guba ce aka sa a cikin nakiya aka fito da ita, mai kwaɗayi sai ya ɗauka ya ci bai sani ba. Ina fatan kun fahimta. Eh, sai mai kwaɗayi ya ci ba tare da ya sani ba. Yace to a hakikanin gaskiya sahihin zance shine abin da sunnar annabi ta tabbatar inda fuqaha zahir, a wurin malaman zahiri. Malaman zahiri su ne malaman shari'a, ba malaman baɗini ba, ba malaman sufaye ba. Sai ce wa huwa al-amalu bil asbab ad-dunyawiyya, shine yin riko da sababi na duniya, min al-harthi, noma, wa tijara, da kasuwanci, fil aswaqi, a kasuwanni, wal imarati lil amwali, da haɓaka dukiya, mutum yayi investing din dukiyarsa shine imara, wa gharsi thimari, da dasa itace da dasa bishiyoyi. Wa qad kanat as-sahabatu taf'alu zalika, sahabbai duk suna yin irin waɗannan ayyukan. Wan nabiyyu baina azhurihim, annabi na tsakaninsu. Qala Abul Hasan ibn Battal, ya kawo magana mai tsawo, sannan ya kawo maganganu waɗanda yake yin raddi ga malaman sufaye waɗanda suka rushe al-akhdhu bil asbab, wato waɗansu daga cikin su gulatu sufiya kenan. Na faɗi wannan dan fara yin raddi ga su, wato kaga dai wannan maganan Qurtubi ce, Imam al-Qurtubi kuma yau da barinsa duniya shekara nawa? Kusan yana cikin karni na biyar, karni na biyar zuwa na shida. Idan mutum ya bar duniya karni na biyar zuwa na shida zuwa yanzu, ma'ana kusan shekara 900 da wani abu, kusan dubu ko 900 da wani abu da barin duniya. Amma ga shi ke raddi ga sufaye, dan kusan sufanci ya daɗe, ko malamai sun daɗe suna wa sufanci raddi. Ba marigayi Malam Abubakar Gumi ne ya fara yi wa sufanci raddi ba, su Qurtubi suka fara. Idan har Malam Abubakar Gumi ya yi laifi dan ya karanta Qurtubi, ko Ja'far ya yi laifi dan ya karanta Qurtubi, to mu kan ba mu ne muka kashe zoman ba, rataya kawai aka ba mu. Idan ka tashi kar ka zagi marigayi Abubakar Gumi, kar ka zagi Ja'far, sai ka zagi Imamul Qurtubi, dan shine ya fara yin raddi ga sufaye da suka lalata addini, suka kawo ƙarairai cikin addini. Gashi a cikin littafin sa ne da tafsirin sa ya ce wala hujjata lahum fi ahli suffa, ba su da wata hujja cewa wai su daidai suke da ahli suffa da suke cewa wai su ahli suffa ne. Sahabban nan da suka taho daga gari gari suka taru a masallacin Annabi, ba sa komai suna jiran hayya ilal jihad, ina ranar jihadi su fita jihadi. Yace su sufaye ba irin su ba ne ba, ƙarya ne. Fa innahum kanu fuqara, ahli suffa talakawa ne, yaquduna fil masjid, suna zaune a masallacin Annabi, ma yahrisuna wala yattajirun, ba sa noma ba sa kasuwanci, laysa lahum kasbun wala mal, ba su da jari ba su da dukiya, wa inna ma hum adyaful islam, sai dai annabi ya karɓe su ne a matsayin bakin musulunci da suka zo daga gari gari, kuma duk kowa yana jiran yaushe za a fita jihadi dan a fita, kamar sojoji ne a barikin soja, bayan da za a ce kuma su za su tafi Monday market su yi kasuwanci, dole sai dai ka ware musu albashi da yadda za ka ciyar da su. Bayan da za ka ce shine sojan kuma shine dan kasuwar, shine mai karatun bokon, shine malamin jami'ar, shine malamin addini, shine kaza. In dai har ka katangance shi ka ce zai yaki, to kuma dole ka nemo masa hanyar da zai ci abinci, ka bashi albashi wadatacce, ka bashi kayan aiki, dai idan jihadi ya zo ka ga aikinsa. Abinda Qurtubi ya faɗa kenan, ya ce adyaful Islami inda dhiqil buldani, baki ne na musulunci lokacin da kunci yayi kunci, an tarwatsa su daga garurukan su. Wa ma zalika, tare da haka fa suna zaune a hakan, fa innahum kanu yahtatibuna bin nahar, da rana sukan fita siyo itace su kawo cikin garin Madina. Wa yasuquna al-ma'a ila bait rasulullah, sukan ɗauki ruwa su kai gidajen annabi dan a samu ruwan sha a gidajen annabi, a wurin matayen annabi da kuyangin annabi da sauran bayi da mabukata da suke tare da annabi, duk suna yin wannan aikin. Kaga ba ci ma zaune ba ne ba, ba a san a ga mutum kawai yana zaune kwanta libis, ba a san haka. Yace wa yaqra'una alqur'ana bil layl, da daddare kuma ga karatun alqur'ani, wa yusalluna, ga qiyamul layli. Wa hakaza wasafahum al-Bukhari wa ghayruhu, haka Imam al-Bukhari ya siffanta su. Fa kanu yatasabbabuna, sun kasance suna yin riko da sababi, ba yanda za a jefar da sababi. Wannan kaɗan kenan, sauran sai mun je.